Masu kallon Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa, shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin miƙa su ga maluma su yi fashin baki akan waɗannan tambayoyi naku. Shirin Fatawa na mai da hankali wajen amsa tambayoyinku da suka shafi hukunce-hukuncen ibada, mu'amala, zamantakewa da sabbin matsaloli da ka iya faɗowa a waɗannan kwanakai namu ko a wannan rayuwa tamu ta yau da kullum, ta hanyar yin ijtihadi a duba ma waɗannan sabbin matsaloli hukunce-hukuncen da suka dace da su. Shirin Fatawa ne ya karɓi bakuncin babanmu, malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda insha Allah da malam ne za mu tattauna fatawa ta yau. Akarmakallah, barka da zuwa wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka kamar yadda yake bisa al'adar shirin, duk lokacin da Allah ya kadarci su malam suka shigo, mukan buƙaci nasiha, jan hankali. In ka duba yadda kasashenmu na nahiyar Afirka, musamman yammacin Afirka da aka fi kallon Afirka TV3, so malam sukan duba yanayi da ake ciki domin su yi wa mutane jan hankali, musamman uwa uba akan abin da ya shafi zaman lafiya, haɗin kan al'umma, kiyaye kula da addini da ma munasaba ta watanni na musulunci da irin ibadun da ake so a yi a cikinsu. Da haka yau ma za mu nemi malam ya mana nasiha ko da minti 3-4 ne, daga bisani sai mu shiga tambayoyinku. Akram kallah, za mu buƙaci nasiha a taƙaice insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da aka gama sallah, Allah bai kaddara zuwan mu ba, yanzu an fara kenan insha Allah gadan gadan.
Na'am. Insha Allah.
Da ƙarfe 10 muke, yanzu an koma ƙarfe 9.
Mm.
Muna ma mutane uzuri wannan laitin da muka yi da abin nan.
Na'am.
Insha Allah a bana uzuri, an ci gaba kenan.
Mm.
Da ringa tattauna abin zai mana amfana nan duniya da lahira.
Na'am.
Afirka TV, Afirka ce TV, a gode masu kuma a yabe masu, a jinjina masu da ƙoƙarin da suke na kawo zaman lafiya kuma da addini tsansa, abota Allah shi kadai da ƙaunar manzon Allah da sahabai da ma addinin baki ɗaya.
Mm. Na'am. Mm.
Muna masa addu'a su wanda suka saya kansa, kuma ƙofa a buɗe yake. Da ka san waje yake, yanzu ta zama yar Najeriya. Kofa a buɗe yake da wanda yake da musahama. Muna buƙatar babban markas wanda zai zama gindin wurin zama a nan Najeriya da Afirka ta yamma baki ɗaya. Saboda haka wanda ke da hali tallafawa, shirye muke. Muna da ofis, muna buƙatar abubuwan da zai zama dindindin Afirka ya zama ɗan Najeriya.
Na'am.
Kar kullum a cika san waje za su zo su ja Sunna TV. Dan Kotonu ne ya zai kafa shi, wanda ana ƙirga masu kuɗi babu shi da alhamdulillah manyanmu sun taimaka, wanda ba sa so ambace sunayensu
Na'am.
sun taimaka gina abin nan. Kuma shi sauran da suke ko muna so ne babu da sauran ma shi isa da sako.
Gaskiya ne.
Na biyu, mun gode ma 'yan siyasan namu da PDP da me suna ɗaya APC.
APC.
A tsoron da muke ji al'umma suke ji a karon kallon ga ficinan abin da ya shafi na kitinafi da ya shafi ya hada da 'yan Boko Haram,
Na'am. Mm. Mm. Matsalolin tsaro dai kusan.
matsalolin tsaro baki ɗaya da na sace-sace shanu da sauransu a tsakiyarsa muke.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ga ficinan can masu sata mai da wanda sai su ware, wanda yanzu suna so su sake jawo fitina Najeriya.
Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai tabbas.
Wannan yankin da sun gan yaƙin Biafra, yara ba su sani ba, na an ci su yaki ba su yaki ba.
Mm. Gaskiya ne.
Duk mutum da yake da hankali ya ga lokacin Biafra an ce sake tadda fitina, kuma me da ba zai yi shi ba.
Mm. Na'am.
Kuma da suna da izina su duba Sudan.
Mm. Gaskiya ne.
Sudan ba irin ginin da ba zubar ba.
Mm.
Yanzu sun gwammace ina kansu a hade suke.
Mm. Da ma ba su raba ƙasar ba.
Ga mai ga komai.
Mm.
Zancen mai da suke yi na suke ta bori, suke ta fitina, su sa kankara zuciyarsu.
Mm. Na'am.
Zaman ya fi albarka, mu cuci juna, mu shiga juna.
Mm. Mm.
Wannan shine mafi alheri.
Ana kasuwanci su juya wannan nan kuma a juya abinci da dabbobi da kaza a kai musu.
Yawwa, kuma muna kira kuma kiristoci arewa.
Mm.
Allah ne hada mu.
Na'am.
Yawancinsu ma akwai da suka musulunta an ware su.
Na'am.
Yanki da Allah ya samu baki ɗaya da su ne. Kaddar ne ya sa su har yanzu ba shiga cikin addini ba.
Addinin musulunci.
Su daina dawa mara mana.
Mm.
Zaman da ake na dinga cewa araba araban ba zai kawo masa alheri ba. Bi za ta so ba zai kawo alheri ba.
Mm.
To yabon da muke ma 'yan siyasa namu da an yi wannan zaɓe an gama lafiya na PDP, saboda abin da ya shafi kudu da arewa ne da akwai ficinin, to amma yi abu ba tare da wani yana zargi cewa an cuce shi ba.
Na'am malam. Mm. Da ne. Mm. Mm. Mm.
To haka ne a wannan da aka yi na jiya APC, mun ji tsoro ƙwarai kuwa, saboda yan uwanmu Yarbawa suna ganin sun ba da gudunmuwa lokacin zaɓe shugaban ƙasar namu.
Na APC shi ma. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To tun da gwamnoninmu da shugaban kasa sun sa kankara zuciyarsu, sun bar komai an yi a gaskiya.
Mm.
Haka dama muke sa rai Buhari zai yi.
Na'am. Mm. Mm.
An bari komai an yi shi a zahir, ba wanda zai ce an cuce shi.
Mm.
Kuma akwai gwamnoni, akwai bayan Allah wanda sun san me suke yi, suna son zaman lafiya.
Mm. Gaskiya ne.
Mazancin dawa kullum yanki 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 arewa yana addini baya son kabilanci.
Mm. Na'am.
Addini na son mutum kirki ne,
Mm.
baya son kabilanci, baya buƙata wannan.
Na'am.
Waye mutum kirki shi za zaman lafiya.
Mm. Na'am.
To muna fata abin da suka yi to zai gyawo zaman lafiya, kuma Allah zai sa albarka ciki.
Mm. Mm.
Zabe mai zuwa kuma Allah ya zabo wanda zai mana albarka rayuwa, dukansu musulmi ne.
Amin ya rabbal alamin. Gaskiya ne.
To amma muna son kowa ya sai nasa amma zai mana amfana, yi kokara gan cewa an gina kasan a bisa abin da ya shafi zaman lafiya da dukiyar da tattalin arzikin da yanzu gashi ko ina dukiya karuwa yake daban da na gida.
Mm. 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 Tattalin arziki. Mm. Na'am. Allah.
Yanzu mai da ya tashi inda ake da mai aka kalla abun alfahari ne.
Mm. Mm.
To amma yanzu mai bala'i ake ta sha ko ta ina.
So.
Malam kana ga mabaratan da suke zuwa wajen masallatanmu, ai zaka zuba da awaye.
Mm.
Shi ka ce kwata-kwata na gina ma babu zancen mai.
Gaskiya ne.
In ka duba ƙasashen Larabawa yanzu ake tara mai nafta hankali, ake tara dukiya.
Mm. Mm. Sosai.
Sau ba taba samu a rayuwa dai a ce mai ya tashi, an taba yi, amma duba dukiyar da yake karuwa.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To muna fata za a taimaka yi kasa addu'a.
Mm.
Muna kira malamai kuma mu yi kokar mu ga muna masa addu'a, muna kira su kar malami doki wani gwamna ko wani wanda yake da madafai iko ina kusa da shi ba zai iya gaya masa gaskiya ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ba wanda zai iya ma arziki, ba wanda zai iya maka komai a duk gwamnonin baki ɗaya da 'yan sanatocin na baki ɗaya.
Gaskiya. Mm. Mm.
A gaya masu gaskiya, ƙasar ne na buƙata mutanen kirki da zaman lafiya da wanke zuciya, a sai a so juna.
Mm. Na'am malam. Na'am malam. Na'am. Mm.
Amma abin da ya shafi kwaɗayi da yi abin da aka da sace-sace ba namu ba ne.
Mm. Na'am.
Ya Allah muna roƙonka yadda aka gama wannan lafiya da shawarar manyan mutane, Allah Ubangiji sa kuma a yi zaɓen lafiya.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma muna fata mutanen kudu ma za su sa kankara zuciyarsu su gan cewa wannan abin da ake ba wani tawaye ko na ba ne.
Mm. Na'am.
A'a, na sani a samu zaman lafiya na kowa ya samu abin da zai san yadda zai yi a gyara kasan baki da.
Mm. Na'am.
Na gida uwa ce, na gida ta Afirka ci Afirka ta yamma baki ɗaya zai gyaru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Kuma muna buƙatar gyara.
Na'am.
Duk a kowa sa wanda auduga a cikin bala'a ke ciki.
Mm. Mm.
Ya Allah muna roƙonka da ni'imanka ka ba mu zaman lafiya kasanmu, matasanmu kuma Allah ka ba sabon yi, a samu arzikin da kuma zai zo a gyara abin da ya shafi arzikin da yake kasa na gwalagwalai da sauran ma'ajin na kasa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Malam Allah Ubangiji sa mu samu gwamnoni za su mayar wannan. Har ila yau kuma muna yin addu'a irin gwamnan abin nan wanda ya shafi gwamnoni masu wanda suke da sun yi ƙoƙari game da zaman lafiya da taimakawa.
Na'am. Na'am.
Allah ya masa albarka, Allah ya samu gaban lafiya.
Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Allah saka da alheri.
Na'am.
Malam mai tambayar ta farko take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mace ce ake binta azumi na tsawon shekara 5, sakamakon ta al'ada ta fara zuwa mata tana da ƙarancin shekaru, so bata ma kula akan meye wajibi akan ta ba sai bayan waɗannan shekaru. To yanzu malam ta yi azama tana son ta biya, shine take tambaya ya za ta yi wajen biyan wannan azumi.
Baiwa Allah, Allah zai taimake ta.
Na'am.
Sha duba ba wai zancen na dama al'ada ya zo mata Ba ta sani ba, to ta ga lokacin da ta sani.
Mm. Na'am.
Don Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aqtana.
Na'am.
Kuma lokacin da Allah tana da irin shekara 10, 11, 12, ka rubuci ko da ta gangin alada bunniyansa shekarunta bai ba ta dama ta cika azumin ba.
Mm. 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 Ta cika ta azumi 30. Mm. Na'am.
To amma mizanin shari'a ba ruwansa, ya kan balaga ne.
Mm.
Ta tuna lokacin da ta tuna shi ta sa ta girama ɗaya ɗaya ya gurgudun iko.
Na'am.
Allah ya ci fata kula masta ta Allah zai shiga cikin al'amarinsa, ba wani zancen ciyarwa, ba ci ta yi su duka baki ɗaya ba ne.
Na'am. Na'am malam. Mm.
Eh.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. To za mu sanar da masu kallo cewa insha Allahu za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku baka da baka. Lambar mu da za ku kira ita ce 00234 da masu kira daga ƙasar waje kenan, sai 0 sai 902888883 5 ga masu kira daga cikin gida kenan. Zan maimaita: 09028888883 5. Sai mun ji daga gare ku. Da fatan wanda ya yi nasara waya shi ta shigo zai rage sautin akwatin talabijin ɗinsa don mu ji shi da kyawu. To malai, na ganin kafin fara samun waya a cikin tambayoyin da suka zo a rubuce, a wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, ni ne Allah ya jarabce ni da auren namiji mazinaci. Malam, kuma na sani a faɗin Ubangiji baya haɗa mazinaci sai da mazinaciya. Allah ya sani ni ban taɓa yin zina a rayuwata ba. Shin malam, ya halatta in nemi saki a gurinsa? Malam, ya kai ga ina ji ya shigo ko ya fita, in na ji ya shigo ko ya fita sai na ji kamar zai tafi ya aikata wannan alfashan ne duk in zai fita. Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya sa mai a mizani.
Ta ai tunaninta ne wannan.
Na'am malam.
Allah ya ce wala taqum laysa laka bil ilm.
Ilim, na'am.
Tana ji zai fita ya aikata ko tana da wai kishi ne wannan.
Mm. Mm.
Kina da wani dalili ne, kina da wani abu hannun, kina da wani abun ji. Kuma yayin da ke gyayan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ba na nufi a nan wannan ya nuna cewa aure na aka ce wanda ta taba yi ko wanda ya taba yi to bi'ansu na, amma ai salihan mutane suka aure mace da ta yi kuskure ta taba yi ko namiji da ya kuskure ta taba yi.
الزانية لا ينكح إلا زاني أو مشرك. Na'am. Mm. Mhm. Na'am malam.
Na fatan hikaya ki kawowa, ba ce kawai shi ke na mutum in ka aure mace in ta yi fasikanci ko ta yi wani abin nan shi ke na kai maka zama irinsa ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ba wannan shi ake nufi ba.
Mm.
Salihin mutane nawa ne iyalai suka yi fasikanci?
Na'am.
Salihin mutane nawa ne mazaje suka yi fasikanci?
Mm. Na'am.
Shara bai ce da shi kadai khabith shi ke tare da khabith a wajen aiki na, amma ba wajen da Allah ya hada ku wani lokaci ba ce mu masu mai ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Mala Umar gane wannan.
Na'am malam, ƙwarai tabbas, na'am malam.
Shi sa Allah ya ya je li'ani.
Na'am.
Bayan da za a ya kawace wai mutum ya yi fasikanci shikenan kai da kake mutum salihi Allah zai hada ku.
Mm.
Allah yakan gyarbe ka sha iyalinka ko gyarbe ka wajen mijinki.
Na'am.
Shi dai su hadu su yi abun, in ba samu irinsa ba za a hadu a yi ba.
Mm. Mm. الخبيثات للخبيثين والخبيثات na'am.
Aiwa a ta yi wannan shi ne abin da ake nufi.
Na'am.
Za su hadu ne su aikata, amma zamantakewa aure kuma za a iya samu jarabawa.
Mm. Mm. Mm.
Akwai abin da kai kafirci ne? Me yasa Annabi Nuhu ya gidansa aka samu kafirci?
Mm.
Me yasa Annabi Lutu aka samu gidansa kafirci? Iyalansu ma ai na ga ba abin da kai kafirci.
Ƙwarai. Mm.
Akwai hadisin da kai kafirci.
Babu.
Saboda ka gyara wannan Allah ke ma wannan.
Mm.
Zai yi mutum shi salihi na, amma Allah ya gyarbe shi da mace da take fasikanci.
Mm.
Ba na nufi kawai wai jibilla ba zai yi ba ne ko wai aure mutum da mace ta aure namiji shi ke namiji zama mala'ika ba zai yi fasikanci ba. Wannan ba shi ake nufi ba. Shi dai jibillan haduwan ba a samu wanda suka hadu sun gogu ko an yi aure ko ba auren ba, shi mace ta samu irinsa za su yi fasikanci, namiji mace ya samu irinsa za su yi fasikanci.
Mm. Na'am.
Wannan shine nasi yake magana karon kallahu.
Na'am. Na'am.
Na fata an gane.
Na'am.
In ba haka ba ayan in aya ayan sha ce shi kenan ita musulma duk komai imaninta in tana zina shi shi za aure kafiri.
Mm. Mm. Mm.
Ba za a batta ba. Na'am.
To amma nassin aya abin da yake nufi kenan, abin da yake nuna cewa ga ayan ka gani mai aya ce.
Mm. Na'am. Yace azani la yankihu illa azani la yankihu illa zaniya wa zaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin.
Azaniyat laki ka gani? Au mushrik, to mushrik na an yarda kenan shi musulmi ya je ya aure mushrikai?
Na'am.
Abin da ba zai taba yi ba ne.
Da dalatin nasu ta fi.
Jibilla ne ya hadu.
Na'am.
Amma duk lalacewa mazinaciya musulma ce.
Ƙwarai.
Da za a ce je ya aure abin nan.
Ba za a ce ta auri mushriki ba.
Eh.
Mm.
Balma zai iya shiga janna ka sai wanda ya zina.
Allahu akbar. Tunda wa yaghfiru duna dhalika liman yasha.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Wannan nasi ya nuna cewa tahziri ne cewa jibillan zina mushrikai ne suke su ba su gani hakkinsa.
Mm.
Da musulmi kuma da suka gani sun saba da yinsa.
Mm.
Amma ba a cewa shi ke na mace ko namiji da yake zina shi ke je a aure mushrika.
Ya aure. Na'am. To malam, kuma a nan a ƙarshen tambaya kamar ta nuna cewa tana son ta rabu da shi, duk da ga maman Abdul ta shigo, bari za mu sake dawo mu wannan matsala.
To
Assalamu alaikum warahmatullahi, maman Abdul.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah.
Dan Allah tambaya ta ita ce ba Alhaji misali kamar goman farko na Zulhajji.
Na'am.
Alhaji zai iya azumta wani abu daga ciki?
Mutumin da ya je aikin hajji a goman farko na
za ne?
Eh,
Zulhijja zai iya yin me kika ce?
zai iya azumtan wasu kwanaki daga cikin goman farko?
Ok, azumta. Alhali yana can wajen aikin hajji?
Eh.
To za ki ji ƙarin bayani.
Na da sai da safe.
To za ta ja mana dogon bayani wajen sai an yi batun wanne ne ƙiraɗi wanne ne tamattu, amma dai za mu zo yauwa
Ba za a ba yanzu ba za a ba wannan ai akwai lokacin da aka ware masu.
insha Allah.
Za a yi waɗannan a je shi wannan tambayan ne.
Insha Allah. To shi kenan insha Allah. Na malam, idan muka dawo ita waccan mai cewa kamar tana jin ta nemi saki saboda
Akan kallawa ta yanzu ai bata kafa dalilin za ce miji na nan ba. Shi tana ji ya fita tana ji.
eh tana ji tana tsargi, tana tuhuma.
Wasu kishi ne, kishi ne.
Na'am.
Ko sun gani namiji an tura masa waya to zina yake ba sa tunanin cewa lalla wurin zai.
Hoto.
Ita mace tana ganin waya a mijin ya an tura masa waya to mazinaci ne.
Na'am malam. Wayyo.
Wannan kuma ba daidai ba ne. Abin da muke magana shari'a bai ce mu masu mai ba ne.
Na'am.
Kar mu kuskura mu yi laifi. Muna laifi, tuba ake buƙata. Dan mijinka ya yi wani abu na fasikanci, neman gyaran sa ake ba saki ba.
Na'am.
Inda aka ai makaryaci ma kaba'ir ne, daidai suke da zina.
Subhanallah.
In ka ji ka auri mace ce a nema saka, ko wanda yake giba ko wanda yake namima, ai duk laifuka ne.
Ko tsafi sai ƙwarai, duk manyan laifuka ne.
Ko safi, da duk manyan laifuka ne. Yanzu shi ne duk wa za ka zo ka aure shi safi baya cikin wannan kaba'ir, ko makaryaci ko mai cin amana ko sace.
Na'am. Shi malam shi ma ba wuce cewa wai ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, ajizi.
Mata 9 ko 30 ne yanzu in ka ci shi zai yake ka bashi.
Na. To ita kuma Allah dawo.
Ai za a je wanda ka aure namiji ba abin da ke ce da dukiyarsa duk haram ne.
Ƙwarai da ana samu.
Da kisan kai yake ci duk waɗannan da makaryaci ba abin da ya bambanta mazinaci da makaryaci, duk laifi ne sunan duka ba'ir ne.
Mm. Mm.
Shakon da ake sadda haji akwai da ba sadda haji.
Mm. Ƙwarai.
Ai to abin lalai sa Allah kiyaye.
Allah ya samu gane malam. Amin ya rabbal alamin. Ina ga kamar muna da wata akan layi. Malama Aisha. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam an tashi lafiya.
Lafiya kalau Malama Aisha.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam ina tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Na'am.
To malam ni mijina ne idan na tambaye shi unguwa sai ya nuna min fushi. Duk sanda na tambaye shi unguwa in je unguwa an tambaye shi sai gidan mu ne sai raina ya ɓaci sai gidan su suna cikin wani sai shi ne yake so malam ya ban shawara.
Mm. Amma daga ƙarshe yana barin kiki je ko da ya nuna ɓacin ran?
Wani lokaci yana bari na wani lokaci kuma gaskiya sai dai na haƙuri. Daga ƙarshe ma ni yana ma ina so in je sai ya ƙwace makullin gida a hannuna.
To eh na'am.
Kamar ya ƙwace makullin gida a hannuna sai ya tafi da shi kan kan na fita.
To eh Malak ya haƙuri don ƙara miki tambaya ɗaya sai ya zama mala ya baki amsa. Kina cikin nau'in matan da suke faɗan anguwa, misali ba kawai mai gida ai ƙarama ta aihu kawai ranar suna sai dai ganki zaki tafi sai ki ce mai ai ranar kin faɗa mai an yi aihuwa, irin wannan ake yi ko kuma ana tambayan shi izini?
A'a. A wani lokaci zan gaya mai in aihuwa ce daga an yi aihuwar zan gaya mai.
Ya haƙuri. Na'am. Mhm.
Idan kuma biki ne ma zan gaya mai kafin sati ma wani lokaci wani lokaci sati biyu ma.
Kafin sati. Yawwa to
Amma in dai lokacin sai ne sai rai ya ɓaci ya ƙwace.
malam zai baki shawarar yadda zaki ciwo kan al'amarin insha Allah.
To ya ƙwace. To kuma ya ƙwace kuɗin ya tafi da su kasuwa ya haɗa ni kuɗi sai ya tafi da kuɗi.
Sai tafi da shi kasuwa.
Dan kar ki fita.
Eh, kuma na gaya mai ba fita nake da shi a bari kuma sai karɓi makullin gidan sai fita da makullin kasuwa ya hana ni.
Na'am. To insha Allah za ki ji shawarar da malam zai ba da.
Eh, to Allah ya dawo da gida lafiya.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am. Malam, ita waccan kusan kace jawabinta za a jinkirta shi, amma tana tambayar cewa mai aikin hajji zai iya azumin asharul awa'il na Zulqa'ada.
Za mu zo kansa, za mu zo kansa.
In muka zo kan bayani akan falalan wayannan kwanakai, to shikenan.
Ya waɗannan lokacin suna zuwa kara ko a tambayi wani tambaya daban.
To yayi insha Allah, to yayi insha Allah. Aha, to yayi. Bari mu sake duba tambayoyin da aka turo ta shafin mu na zo. Ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin malam, menene aibin mace ta auri mai aure sau biyu kenan? Na'am.
Sauran su.
To wa alaikum salam man Salis, barka dai.
Barka da gajiya.
Alhamdulillah, ba gajiya. Wannan sun dai.
Na ma wai tambaya ta akan
Na'am man Salisu.
Hello?
Muna jin ka man Salisu, ka ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba.
Yawa, dama akwai wani ne da ina da tambaya, shi wani Christian ne shi, ba musulmi ba ne. Abokina ne, to shi yana so ya musulunta, amma idan su ta ce biyan musulunta ta fi ne mai.
Na'am.
To shi ne sai ya zo yana neman shawara, shi ne nace to ya abun yake, ya kamata in ba shi shawara akan abu.
To insha Allah, daga Kebbi ko daga ina?
Daga Sokoto.
Daga Sokoto. To insha Allah za ka ji irin shawarwarin da malam zai baka, kuma kai ma sai ka kiyaye su don ya zamanto an ceto shi insha Allah.
To shi ke na gode, na gode, Allah ya saka ne.
To yayi. Na'am, amin ya rabbal alamin. To mu mun gode ƙwarai da gaske. Na'am, mun gode ƙwarai da gaske. Na'am. Malam, kafin wayar Salisu ta shigo mun buɗe tambayar wata biyar mai cewa assalamu alaikum warahmatullah. Shin malam, menene aibin mace ta auri mai aure sau biyu kenan? Ana zuwa neman aure na iyayena na hanawa saboda mazajen na da aure.
Ban gane yaren ba. Ya ke nufi haka?
Mace budurwa da bata taba aure ba ta auri wanda yake da mata ɗaya, saboda ita wani ya taba zuwa neman auren ta iyayen suka hana saboda yana da mata, so suke ta auri yaro da bai taba aure ba.
To. Cewa To.
An yi so biyu.
Me ba an yi so biyu, amma an zo so biyu dai.
An zo so biyu, ba auren aka yi ba.
Yawa.
To malam ka san an zo neman auren so biyu, to kuma ba su iyayen ba su bari ba.
Amma ce an yi so biyu, ai ba za ga an zo neman sa so biyu. Kaga
Sannan ta ce malam masu addini ne. Na'am.
zaka ta da uwa take wannan bala'in. Ita take shirya wannan abu. Da dan Allah ka nuna yarinya cewa kar ta aure namijin da yake da mace. Ka gina ta kenan adawa dindindin tun macin da ta zo ta same ta a gida.
Ƙwarai.
Fiye yin halittu a duniyan nan suna da mata guda fiye da guda biyu.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am, annabawa.
Bature da ake kokoyi su a saye da suke duniyan nan suna da mata a gida, suna da yan iska washe.
Ƙwarai.
Ya za ka yi ka zo ka dora yarinya abin da yake saba hankali da jibilla dan adam?
Wai malam kar ta shiga ta zama ita ce ta biyu yadda ta ƙara gabatuwa.
Kuma menene ne a roki Allah ce ita ta zama miji yarda da ita.
Na'am.
To ana dora mata abin da tabi'a da addini bai yarda da wannan abin ba.
Gaskiya ne.
Ta zo farko ta zo biyu ne, zaman lafiya ake so.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Nana Aisha ita ta zo ƙarshe, amma Allah ya bata matsayi kamar na wanda ta aure farko ne. Yarinyar tana da ƙauna mijinta da tsoron Allah da tarbiya, ko ba ta zo farko ba ta zo sake ba, shi menene? Jama'a, iyayen mu mata suke gina yara. Yanzu yanda sha'anin aure ya zama ligima, ki ce wai yarinya ce ta aure yaro da bai taba aure ba, ta yara sun fi ku hauka.
Auren. Gaskiya.
Bai billahi lazim.
Akramakallah.
Eh, na ga masu wasa ko masu shan ƙwayar nan, su ma suna gan cewa wanda yake da aure mafi yan kwayan nan, yan kwayan nan masu rawan nan, barantana mai hankali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am. Eh ƙwarai malam sosai sun faɗa. Malam, wasu malam cewa suke wai idan mutum yana da aure ɗaya to an riga an tantance shi.
Eh, ai wallahi duk sun fada ma sun ce waɗannan yan kwayan fa da sun gama aikin bariki sun san mene ne, sun ci aure matasa ya tashi hankali wani lokaci.
Gidan farkon ba mahaukata ba ne suka bashi. To gida na biyu ba sai an sha wahalar dogon bincike ba. Eh. Eh.
Shi ka zo ka ringa kai uwa Da iyaye ku ringa pompa akan yaranku kas aure mai aure.
Mm.
Ba jama'a, wani rayuwa ne wannan.
Malam ban san ko wani karatu malam ko wasu ko wani karatu aka karanta musu cewa ita uwar gida tana da wata falala ta daban a wajen Allah. Ita uwar gida ta daban ce a cikin, ban san malam ko karatu ne ka san babu ko?
Wala babu, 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 babu. Gara ma ƙasashen kamar Togo da Benin da wuraren su, uwar gidan za a raba abu ba shi an yi kuri'a ba, ita za ta fara ɗauka.
Na'am. Mm.
Kama nan ba su da ma wani matsayin ma.
Okay. A nan ba akaram kala.
Ni na rigima ne.
Na'am. Na'am.
Ni ban san me suke so ba. Kaga iyaye na ba wai iyaye ba ne, uwa ne.
Uwa mace, na'am. Ita ta dan saka.
Ai a roƙo Allah ko ita za ta zo na huɗu, ta zo na uku, Allah ya ba su zaman lafiya.
Mm, na'am. Da zaman lafiya da albarkan auren ake so.
Wannan shine.
Na'am malam. Na'am.
Ni masai ne zan mata kenan. Ita kuma ta fito ta doki matsayi na auren, ta lashe yayin, ka ta zama ta zama ta zama nan gaba ta kasa gane wani zai aure ta.
Mm. Ta nuna tana so.
Idan wata kuma daga ba a ci aljannu ke damunta, aljannu ya kama ta mata sihiri, ta haɗu da gida ya za ta yi da kanta.
Mm, na'am malam. Mm. Na'am. Na'am.
Kaga ita ta son auren kenan.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri malam.
Amin.
Allah ya sa mu gane. Ina ganin kamar muna da wata waya. Assalamu alaikum. To na kan layin ya sauka saboda dadewa. Bari mu je tambayar malama shi take cewa malam idan na tambaye mijinta anguwa tana ganin bacin rai a fuskar shi. Wani lokaci ma to ga Suleiman ya zo ina ganin daga Plateau. Assalamu alaikum malam Suleiman.
Na'am, Malam Umar, ina wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya dogon lokaci.
Alhamdulillah wallahi, ya malam, ina gaishe da malam.
To bismillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah Malam Suleiman.
Malai na amsawa, malai na amsawa.
Na'am.
Ya Malam Umar, tambayar ta farko shine wannan addu'ar nan da ake yi yayin da mutum zai sami matar shi, bismillah Allahumma wa jabni shaytan mara sani.
Na'am. Na'am.
Wannan addu'ar idan zai da yaren da ya iya, ko Hausa ko Turanci ko kuma wannan addu'ar nan dole miji da matan ne za su yi, ko kuma idan miji ya shi kaɗai ya wadatar?
To. Na'am. To za ka ji amsa ne.
Sai tambaya da kan biyu kuma tambaya biyu ne, sai tambaya ta biyu.
Kafin yaran ina da ɗauke kafin yaran.
Eh, ina fahimta malam. Na'am, bismillah Suleiman.
Tambaya ta biyu shi ne matar da take ta kaba, shin za ta iya fita sallar idi haka?
Mm. Mm. Na'am. To insha Allah da kamar malam ya taba amsa mana wannan tambaya a nan, amma dai za a ƙara amsa.
To ina.
To insha Allah. Aha. Aha. To. Na'am, to ina ganin bari mu rufe layin haka in muka amsa tambayoyin da suka shigo. Malam ta ce in ta tambaya unguwa tana ganin bacin rai a fuskar sa, sannan wani lokaci dan kar ta tafi unguwa sai ya tattara makullin gidan sai ya tafi da shi wajen aiki. Ba sai tana da makulli ba ne za ta fita ta kulle gida kuma ta dawo ta sake budewa. To abin yana damun take son malam ya bata shawarwari yanda zai zamanto yana bata izinin zuwa unguwan ba tare da ya nuna bacin rai ba ko kuma ya hana ta ta hanyar hana ta makulli.
Kan kallon mafi yawa mata ba su da insafi na fita.
Na'am malam. Na'am.
Fitanwa zuwa dangi abu ne wanda na zumunci ne, ba wanda zai hana wannan.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma mace tana gida kullum ma shi ma wani abu ne. Fitanta ta zo ta hadu da dangi ba, amma kullum nan da kome tare ake a tafin nan, wannan da halin da muke ciki kuma ba su da hankuri.
Mm. Mm.
Mu za ci a ba su kuɗin mota a dawo, wani ta haihu za su yi sabulu, wani za a yi biki a yi wannan, a daina haihuwan da abin nan ne.
Ƙwarai. Mm. Mm. Ba a daina.
Dukiya kuma yana da iyaka ne.
Na'am malam.
Wata na abin da za a ci gida mai tashi hankali, ko ana da shi amana da buƙatar za a yi.
Mm.
Su kuma an yi haihuwa a can ko an yi bikin kullum sha an nemi kuma da kuɗin mota kullum a haihuwa za a bakanta ma miji.
Na'am. Gaskiya.
Har ga abin da yake akwai hankali a ciki. Kullum tambayan nan, in za a yi biki gashi, in za a daura gashi, in za a yi haihuwa gashi, kullum a nemi abin da za a yi a gidan mana.
Mm. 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 Yayi yawa. Mm.
Wannan ba wanda zai ba da wannan ƙofa. Ta ji tsoron Allah, ba ce ka yi zumunci ba, amma ba kullum za a ringa nema ba.
Na'am.
Shi kuma ji tsoron yawa, shi kuma ya ji tsoron Allah, kare raba matan da danginta.
Sai ta ɗan zaɓi na kusa-kusa sai ta dinga yi, sauran kuma ta haƙura. Mm. Da danginta. Saka.
Saboda wata in ba ta je ba sha ringa fassara ta girman kai ne, ta rabu da zumunci, ta yi kaza, a cuce ta.
Mm. Mm. Na'am.
Shi mai duba wannan abu.
Mm.
Kuma haɗari ne yayin da mun zai fita kulle ƙofa, wani abu ya faru na gobara fa, ko na abu ya faru, ya kashe ta kenan.
Mm.
Idan na kulle ƙofa kafin ya tafi, wannan kuskure ne.
Idan na kulle mata ƙofa, wanda ba daidai ba ne. To ita dai da Allah ta saya ta tattauna shi, kage har yanzu ina kulle ƙofa, wala ya dame shi ne.
Ok, na'am. Malam, yanzu ta ɗauki matakin ragewa.
Abu ya da
Duk wanda bai kusancin ba mai yawa ba ne ta haƙura.
bai zama a kokutan shi ma kullum da na haihuwa ne mana.
Ba za a daina ba malam.
Za a daina dawa auren da kullum.
Ba za a daina ba.
Yanzu ga halin da ake ciki, ko kai ne kake da dukiya, yau da gobe fita da kuɗin ba shi da kyau.
Gaskiya ne.
Ba ni na fa ina cin rai ko ma waye kai.
Na'am.
Ba kyau.
To malam, sai kuma wani abin da mata suke ɗauka cewa mu musulunci ya kawo mana takaful ijtima'i, idan abu ya samu ɗan uwa ku tallafa mai. To amma malam, su mata suna mai da shi wajibi ne cewa wance da sha'ani na ya taso na bata, ta bani, to dole ne ko ya zan yi nima sai na bata. Malam, haka a addini wa okay ba okay ba taimako To su ba.
A wani ai sunansa biki ba taimako ba zumunci ba ne wani.
Na'am.
Shi zumunci kamar mutum ba shi ya marma ba. Wannan shine zumunci.
Na'am.
Mara mura bai tashin saka ma, amma ban ma ka bai zama ajiya. Shi ka zo kamu yana zama bikin kenan. Ba wani fa'ida da yawa.
Na'am.
Amma da gaisuwa ma da mutunci yana da kyau. Su sharin nan a ce kullum a masa shi an bayar kuma a masa da halin da ake ciki.
Ai malam, wata ran har da yin anko sai an ɗinka kaya kala ɗaya.
An konne ba yanzu da Allah da sauƙi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbul alamin. Malam, tambaya ta gaba, wannan matashi Salisu na Sokoto yake cewa yana da aboki da ba musulmi ba, sai yake sha'awan ya musulunta. To amma mahaifiyar shi ta nuna mai ba ta son ya musulunta. To kuma shi bai daina son musuluncin ba, sai ya samu wannan matashin yake cewa ya ba shi shawarwari ya zai yi. To shi kuma ya ga ya kamata ya tambayi masu.
Ka sai musulunta ba a bin iyaye akan zance musulunci, ba wani sha'awa.
Na'am.
Ka sai musulunta a ga uwaye ya hankuri.
A ce ta yi haƙuri.
Eh, ba zancen lallashi a nan wurin. Akan daidai kina Allah ya sa zuciya ya musulunta, ya musulunta da shi.
Allahu akbar. Na'am.
Kai jira ko awa ɗaya. Ya bar yaron ya mutu, Allah zai tambaye shi.
Na'am.
Ya musulunta da shi kan sai sannan a ringa lallashi uwan. Shi ita ba gyauta ba.
To shi kuma ya dinga mata biyayya har ya jawo ta zuwa musulunci.
Eh, biyayya ma a kyauta masa kuma a gyauta ita ma.
Na'am. Na'am malam.
Eh, arniya na rom da ita.
Allah ya saka da alheri. Malam, sai mai tambayar mu na ƙarshe na tambayoyi guda biyu. Tambayar shi ta ƙarshe za mu fara da take cewa matar da take yin takaba za ta iya zuwa sallar idi?
Eh, ƙwarai kuwa, ta sa hijab kamar na hijab za ta iya da sallah, duk sallar abin da kira ibada, juma'a da waɗannan, ta sa hijab ta ji ta dawo, ba wani abu ba ne.
Na'am. Na'am malam, Allah ya saka da alheri.
Hajji ne kawai ba ta dama ba.
Na'am. Sai tambayar shi ta biyu yake cewa addu'o'in da aka koyar yayin saduwa, yayin saduwar aure, shin namiji ne kaɗai zai yi ko mace da namiji duk za su?
Duk biyu za su yi, ai duka suna buƙata, eh, addu'a ne fa abin da za su samu.
Na'am. Neman zuwa. Sai malam yake cewa to daga ƙarshe idan mutum bai iya ba sai da yaren shi.
Ai me ban mu addu'a miti nawa ne?
Gaba ɗaya minti, ai malam kalmomi ne yan kaɗan.
Eh, kalmomi a fassara ka inda ba iya ba a fassara da wannan Hausa ba laifi, amma ai kuka haddace shi.
Na'am. A koyan yafi. Na'am.
Ba mu ce lalle shi ai da Arabiyan ba.
Na'am.
In za a iya yi da Hausa yayi, amma yi da Arabiyan ya fi dacewa an kiyaye shi.
Na'am. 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 Allah ya saka da alheri. Wannan cewa yake assalamu alaikum malam, ana yi masallan nafila ƙabli ko ba'adi?
Kware, ana kabli da badi shine rajin kauli, shi masalla ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aka karwaito wajen Abdullahi Ibn Umar a cikin Buhari ya kawo shi a cikin akwal magabata.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To ina ganin mun gama da tambayoyin da suke rubutattu da suka zo ta waya. Kafin wata wayar bari mu leƙa jihar Zamfara, akwai tambaya da ta shigo yanzu. Mai tambaya ke ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin wanda ya kashe mutum huɗu ba da gangan ba? Za a yi azumi 60 ne ko kuma zai yi ma kowannensu azumi? Tambaya daga Abdulrahman, jihar Zamfara.
Allah ya ce rai ake wa, kuma kowane rai da mai yake.
Na'am.
Wasu suna ba da wannan fata, yana ba ni mamaki a cewa a hada rai guda uku, ko mutum ya harbe bindiga ko wani abu ko sababi ya kuskure kashe mutum uku, a ce a yi ɗaya.
In ka haɗe. Na'am.
A laina mun yawan rai ne fa. Kowane rai nasa mustakilla ne fa.
Na'am.
Shi da Allah bai kallafa abin da ba ka iya ba. In ka yi 60 ka huta.
Na'am.
Shi ka samu dama ka yi 60 kuma. Haka nan Allah ya karɓi ranka, afalla Allah zai yafe maka.
Na'am.
Amma ka ce 60, ka ce rai uku, rai huɗu. Ai baka da wanda la nassin da ya yi ishara kan sama.
Na'am.
Ba nassin da ya nuna wannan abu.
Na'am.
Eh, ba dalili a kai.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. To bari mu dawo cikin tambayoyin da aka sake rubutuwa har yanzu a waya. An ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mutum zai yi bukatunsa, malam addu'ar da mutum zai yi bukatunsa su biya muke so a karantar da mu a cikin ƙanƙanin lokaci.
Bukatun sai biya, ai baya buƙata wani addu'a mustakilla. Allah ya fi san abin da yake zuciyanka.
Malam suna son su ce wai da wuri-wuri sosai buƙata.
A to wannan ai ba ma Allah wani gaggawa.
Har sun rubuto Allah ya amsa masa a cikin ƙanƙanin lokaci.
A'a, ba ma Allah gaggawa, dai ai ƙoƙari da ikhlasi.
Na'am.
Kuma duk abin da kake so faɗa ma Allah da yaren ka maka iya da Arabiya ba.
Na'am malam.
Ba wani Arabiya ba ne a ce ka ce Allah ka bani kaza, ka sa albarka ciki, Allah ka nisance kaza, ka sa albarka, musamman wuraren da za a yi shine kyandare ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, goshi kuma yana kasa.
Na'am.
Wannan shine ake buƙata.
Allahu akbar. Na'am, lokaci ne mai tsada.
Lokaci ne mai tsada.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na'am. Har yanzu dai a tambayoyin da suka shigo wannan ke cewa assalamu alaikum, Alhaji Aliyu ne daga Bauchi. Me hukuncin matar da take fita ba da izinin mijinta ba?
Sun yi mafi yawa yanzu. Wannan kure ne ikan sa shi mana aure.
Na'am. Wato mijin ya kama shakkunta ko ya dinga.
Eh ƙwarai. Wata na miji ya ga mace an ce a ta yaksa hanyar kai ta asibiti, kuma bai bata izini ba.
Na'am.
Kuma ba wurin hanya ba ne, wata hanya da ya same ta, wata ba gidansu ba ta tafi. To kaga irin waɗannan ita ta je wani buƙata ne mai kyau, amma kuma shi wa zai shiga.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
A ringa neman izini ba laifi ba ne, ba kasawa ba ne.
Na'am. Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ƙara wa malam lafiya. Shin malam ya kamata mace ta zauna da miji mai lalurar rashin iya saduwa da mace, domin mun yi shekara 6, idan na ce ya nemi magani sai ya ce na rabu da shi. Ina neman bayani a kai, Allah ya taimaki malam, na gode.
Malam Umar, na so mu yi naduwa kan wannan maganin.
Na'am malam.
Ba ranan da za a fito da ranar mata biyu sun tambaye ka hukunci musulunci a jini, za a samu wannan abu ne na sirri kuma.
Na'am.
Da'iman tambayoyin da yake zuwa, maza a je sun kasa biya bukatun matansu.
Na'am.
Ita mace kuma bata da siffar mala'ika, tana da sha'awa.
Na'am.
Kuma ga cutan zamani, wani cutan sukari, wani kuma cutan abin da ya shafi hawan jini, wanda ke rage ƙarfin mutum kuma da shekaru.
Na'am. Na'am.
To amma duk da haka Malam Umar, wasu matan gangan ne a wajen zancen wajen biki ne.
Na'am. Na'am. Ok, in ta ji wannan ta faɗi mijinta.
Wata ta ce mijinta yana biya mata buƙata su uku huɗu. Shi wata gan cewa mijin saduwan da yake ta a farko ɗayan nan ashe wasan yara ake yi.
Don haka tana son ƙari.
Ita ta neman su kare.
Subhanallah.
Halmi mazid.
Subhanallah.
To irin waɗannan a ji tsoron Allah.
Na'am.
Mu bam ce a kan daidai suke ba, amma mijin da yake da darura, shi mai sai yana da darura ya tashi a sai nemi magani.
Na'am.
Don ba yanzu ake yi ba. Yana cikin littattafan fikihu, kuma malamai sun tsara cewa mutum bashi da lafiya a bashi ajari ishe nemi magani.
Na'am.
An bashi ajari bai samu ba, bai yi ba, to ita matan tana dama a raba auren.
Na'am.
Haka yake cikin littattafan fikihu.
Na'am.
Saboda haka mace tana da dama ta ga mijin bashi da dama, an ce nemi magani sai akwai nemi magani kuma ya kasa, ita kuma bata da wannan hankurin, to ta nemi a raba auren ba laifi.
Na'am. Na'am.
Amma kuma har da muke ciki, da ina iya biya buƙata su ɗaya ko sau biyu a karasa da azumi zai fi mata don ta tashi kuma ta je ta nemi saki.
Na'am. Na'am.
Saboda wanda za ta je ta aura ba kyada ba ne a fasa a gan komi a ciki,
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
ba za a gane ba, shan aura za a gani.
Na'am.
Saboda muna ba mata hankuri dan Allah su ringa tafiya sannu. In dai har mutum zai iya kukuta ya abin iya gwargwadonsa ba tare da wani abu ba, ta karasa da azumi.
Na'am.
To mazajen kuma su ji tsoron Allah su daina girman kan tsiya. Lalla basir ne hana ka, ko kuwa cutar sukari, ko kuwa dama haka Allah ya hace ka.
Na'am.
In ka ga ba za ka iya biya mata buƙata ba, wallahi Ka bari ta a sake ta. In kuna da 'ya'ya ma, kai ka nemo mata miji mana gari.
Okay, na'am.
Don mutunci.
Mm.
Wallahi.
Na'am malam.
Matanka kuna zaman lafiya, ka gani ka kasa mata komai.
Mm.
Billahi lazim ka soke mata, ka nemi mijin kirki ka aure ta saboda mutunci da 'ya'yan da suke tare da ka, don kaka cuce ta.
Ya gaskiya ne.
Zaman mutunci ne wannan.
Na'am.
Nemo ka cuce ta ta zo ta fasikanci a waje.
Mm.
Wannan shi ne daidai.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Na'am. Na mun samu waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am malama, lafiya kalau
Malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Hajiya Jummai.
Yawwa, malam, da Allah ina son dan ba da shawara kafin tambaya na.
Na'am. Na'am.
Lambar nan da ake sa a kira ku so ɗaya suke sawa.
Mm.
Da Allah inda hali muna so yadda aka rubuta kai tsaye ɗin nan a dinga rubuta mana lamba har a yi shirin nan a gaba. Wani sa'in ana samun sababbin masu kira.
Masu kallo. Mm.
Wani sa'in za a zo a karanci kiran za ka karanci ana program din ne. To ba nan ba har ai a gama, wani sa'in za ka ta nema sai ka dinga tambaya wani kana da namba kaza, kana da namba kaza.
Mm.
Da Allah inda hali a duba mana namba shi ma a ƙarƙashin ko kai ɗayan nan a dinga rubuta mana abin mana shi har a gama shirin.
Na'am. To insha Allah.
To tambaya ta kuma ita ce, malam, da Allah wasu kaya ne kamar daga Kaduna na taso.
Mm. Mm. Na'am.
To in zan zo nan Damaturu sai na tsaya a Kano in shiga mota sannan in zo. To kayan nan za mu zo biki ne da 'yan uwana, sai aka samu wani extra akwati a cikin kayan mu.
Mhm. Mhm.
To sai da yanzu da na zo na gani mun zo da shi muka tambaya kowa ce ba nashi ba, sai da na koma na tambaya a tashar Kaduna da tashar ita Kano. Ko ina na ba da namba na akan zancen kayan, sai su ce mun aje kayan, in mai kayan ta zo cikiya za a ba, sai a yi magana in kaka.
Mm.
To yau kusan shekara ma ina ga zai kai kamar 6.
Na'am.
To na gaji da ajiyar kayan. Shin zan iya sadakarwa ko ga marayu ko kuma masu buƙata, zan iya sadakar da wannan kaya? Ni kayan ya zama masa abu ne na yana damuna. To shi ne tambaya na.
An buɗe an ga wani irin kaya ne a cikin hajiya?
Na'am?
An buɗe an ga wani irin kaya ne a cikin akwatin?
Eh, kaya ne kamar wanda ta yi tare da kayan yara da sarƙoƙi da takalma a ciki. Kaya ne na sare-sare kamar mutum na siyarwarsa ne.
Mm. Na sawa. Ok, kayan sari ne na sayarwa.
Eh, da takalma da sarƙoƙi da kayan yara a ciki da wasu materials duka a cikin akwatin.
Mm. Na'am. Mm. To insha Allah za ki ji fatuwar malam kai.
Yawwa, to shi ne da Allah malam ya gaya mu. Yawwa, to Allah mai da malam lafiya gida.
To. Amin amin, mun gode sosai. Amin amin, mun gode sosai. Na'am. Malam bari mu dawo kan tambayar ita hajiya mai kayan tsintuwa, mutuniyar Damaturu ce. Sun je aure Kaduna kuma hanyar da aka sa musu ƙarin akwati akan akwatunan su.
Ayyo.
To ta yi cigiya a tasha Kaduna ba a samu ba. Sannan da ta sake hawa mota nan Kano ma ta yi cigiya ba a samu mai abun ba, amma an karɓi lambar ta akan idan wani ya nemi irin wannan kayan za a kira ta. Yau shekara 6.
Ayyo.
To shine take neman fatawa za ta iya.
Ta da zabi ima ta bari sarka ko ita ba da kanta ta amfani da su.
Na'am. Na'am.
Shekara da aka bata ma.
Mm, okay, na'am.
Ta mata kai ka shekara 6 ta nuna imaninta da kuma tankasansan da take da shi na karta ce haram.
Mm. Na'am malam. Mm.
In ta bari sarka falla alhamdu, in ta kai shi falla alhamdu.
Na'am, to yadda.
Amma mai shi ko yaushe ya zo sha ba.
Okay, za ta ba da.
Na biyu kuma zan ba su WhatsApp cikin Ramadan nan mun buɗe WhatsApp.
Mm, mm. Na'am. Mm.
Na don ba koyaushe za a ringa samun tambaya abin nan ba.
Tambaya a nan gaskiya. Na'am.
Tambaya muna da su na raji yanzu muna da mutane fiye da 10,000 ma.
Mm. Na'am.
To kowane rana muna ba da tambaya tura ta da tare WhatsApp ta yi tambaya sha bayar gobe zan ba da lamba wayan Allah yadda.
Mm. Na'am.
WhatsApp amma ba bugu ake yi ba.
Na'am.
Tambaya za ta yi da sauti ko yi da sauti sha hamsa sha tura masu.
Mm. Na'am. Na'am.
Insha Allah gobe za a yi wannan.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu dasa aya a nan.
Da na da kuke da kuma makar da mutane kuma a dasa aya mai aya da bai ce a yi makara ba sai kuma za ka ba.
To bari a ƙara rabin tambaya, ƙara tambaya ɗaya malam. Akramakumullah, akramakumullah. Malam, wannan mai tambayar cewa take yi addu'ar da ake ma mamaci a lokacin da ake mai sallar jana'iza.
Eh.
Haka kawai ba a cikin sallar jana'iza ba mutum zai iya yi don ya zamanto mamacin ya samu rahama ko da.
Ƙwarai ƙwarai.
Na'am.
Ai duk addu'a ce.
Mm.
Allah ka yafe masa.
Na'am.
Allah ka gafarta masa.
Na'am.
Allah ka tosaya masa. Wannan addu'o'i ne.
Na'am.
Ya addu'a ne baki da.
Na'am.
Lokacin da ake da lokacin da aka sa kabar lokacin da Ba ma ba lokacin ba za a iya masa.
Allahu akbar, na'am.
Ba wanda yake buƙata addu'a kamar mamaci.
Na'am. Tambaya ta ƙarshe da za mu rufe da ita ke cewa, a tambaya ta ita ce, don Allah ya halatta yin nafilar ranar Alhamis ɗin nan da ake yi ana ba da adadin Suratul Ikhlas da adadin raka'o'i da mutum zai yi? To ai bayanin bai fito ba.
Ai kuskure ne.
Na'am.
Sallorin bidiyoyi ne wanda ma zan labi Hamid Sultan. Bai kamata ba wai wannan duk shirme ne.
Ba a keɓe wata rana a ce mata kawai.
Ka yi shi sabo Allah ne ma ka ki kira jina cika jina Allah.
Na'am.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad.
Na'am.
Ayi yanda manzo Allah ya ce ka shi da waɗannan abubuwa ne.
Allah saka. Na'am. Allah saka da alheri. Sai wanda suka nemi addu'o'i malam.
To Allah Ubangiji karɓa addu'a mai ba da baki ɗaya.
Amin, amin.
Umar dan ada abun tausayi ne.
Gaskiya ne.
Mun shiga cikin wani hali a kasan nan na ana so naira yake zo ya zama ciyawa, kaya tashi ke a ƙananan ma'aikata suna cikin fitina da 'yan kasuwa mafi yawa.
Ƙwarai.
Mutum da yake da miliyan 1 bara, yanzu wannan miliyan 1 amfaninsa bashi da yawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya zama bashi da wani amfani, ya koma kamar 300,000 ne.
Na'am.
Sa muna roƙo Allah, Allah ya sa albarka arzikin mu.
Amin.
Allah ya taimaki shugabannin namu su doki matakin da za su ya, kuma mu taimake su da addu'a da Allah shi za ya kuka gare shi.
Amin. Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Yan wa madadin shi babanmu malaminmu Sheikh Abdullah Abdullah Imam Al-Sunnah wal Jama'a da ya kasance da mu a cikin wannan shiri, sai abokan aiki da suka hada da Muhammadu Sanusi da kuma Najib Gabari mai sada mu da ku kai tsaye yanzu haka ta kafa sada zumunta ta Facebook, sai Ammar Muhammad Suleiman da kuma Umar Tahir da kuma Ahmad Ishaq Abdullahi Umar, dukkaninsu da ni Umar Alhaji Yusuf mai gabatar nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.